Suka hana ziyara, suka ce malam bai ganuwa. Ba sa bai sai bai shiga ba. Me ake gani ciki? Nan garin ko wani gari? Kaji. Limamin menene? Da wani limami an haka kabari huɗu ya kasa shiga. Ko ina aka haka sai a ga katon dutse ya tare. To haka nan aka tura shi can wani aka je da shi wani wuri aka haka. Kaji. Liman ya yi kasuwa. Yana faruwa, shamaki yakan faɗi, mutum ya ga abin da bai yiwa a gani. To wannan yana daga cikin karramawa da Allah ta'ala ya yi ma ɗan adam. Wa nadhkuru minha, wa nadhkuru minha. To bari mu ƙara wannan aya ɗin mun ga lokaci. To sai ke cewa wa nadhkuru minha thalatha karamat. Wannan su ne karamomi da Allah ta'ala ya yi ma mutum automatically. Ya ce min abin nan hatta idza sara insanan rashidan, har ya zama mutum na ƙwarai shiryayye, kana lahu min al-huquqi ma li kulli nas, sai zama yana da haƙoƙi akan mutane, mutane na da haƙoƙi a kansa, ya zama baligi. Wa alaihi min al-wajibati ma alaihi, wajibin da ya hau kansu ya hau kansa, bilam tiyazin, ba bambanci tsakanin namiji da mace, ko fari da baki, ko babba da ƙarami, mumini da mulhidi, ta fuskacin mu'amala. Kusan dukkan mutane an yi musharaka akan 80, akan abubuwa guda 80. Hankalin mutane an yi musharaka akan 80, hangen nesan mutane duk an yi musharaka akan 80, 20 kuma an samu ɗan bambanci kaɗan. Wajen misali kamar cikin kashi 20 da suka saura ɗin nan, to kusan kashi 15 to nan ne ake samun ɗan bambanci. Abinda kake hangowa ba shi nake hangowa ba, amma 80 mun haɗu. Al misali duk wanda ya zo nan ya san ina ya kamata ya zauna, amma inda so samu ne ya kamata ya zauna wuri kaza, amma tun da bai samu wuri kaza ba, wani wuri wani ya riga ya zauna, sai ya samu wuri ya zauna. An lura da wannan magana, mutum ya wuce ƙofar gida ya san wani gida ya kamata ya sallama ya shiga, ba kawai zai banka kai ne ba, saboda akwai ka'ida. 80 bisa ɗari. 15 bisa ɗari kuma shine wanda ake samun irin wannan ɗan bambanci bambanci, kuma da shi mutane ke mu'amala da junansu. Sai kai mana mu'amala sai in yi haƙuri da ita, sai in maka mu'amala sai kai haƙuri da ita, ba haka nake so ba amma ka haƙura. 80 bisa ɗari duk an haɗu akan wannan. 80 haka ake tafiya. 15 su ne akan samu gardandami da cece kuce. To biyar ko su waɗannan su ba ma mutane ba ne, su ba mutane ba ne. Sai mutum ya faɗo cikin wannan kason biyar, shi ba mahaukaci ba, shi ba mai hankali, bai jin shawara, ba a ba shi shawara, ba a sa shi, ba a hana shi. Sai aka samu irin wannan shi ko kashi 5, galibin mutane kashi 5 sai su faɗo nan, kashi 15 kuma su zo cikin umumin mutane, 80 kuma mutane ta hudodinsu. Sai ma kai mana ka muna na mana ba ka san ka musguna mana ba, ni ma musguna ba ka san ka musguna na musguna maka. An lura ai. To shine kamar irin wannan din nace shi wannan sai ya zama kowa ma alaihi min alwajibat, da maza da mata da kowa haka ake rayuwa, kuma ko duk duniya haka nan ne, haka dan adam yake. Sai ce amma akwai karama wanda suke ɗari'a, wanda su suna shigowa ne daga baya, karamatul ikhlas wa taqwa, kamar karama ta ikhlasi da taqwa. Shi ikhlasi wannan kuma shi ma kala biyu ne, akwai na halitta, akwai na kasabi. Na halitta shine wanda Allah ta'ala ya halicci mutum, shi komi nasa, komi shi baya fuska biyu, shi komi ya faɗi da cikinsa da zuciyarsa iri ɗaya ne, duk inda ya sa gaba shi da zuciyarsa da bakinsa iri ɗaya ne. Ikhlasi ke abin da yake faɗa da baki shine a zuci, abin da zai kudura cikin zuciyar shi in ya tashi aikata shi zai aikata. To akwai na kasabi, akwai wanda koyo ake a koya ma mutum, a gaya mashi falalan ikhlasi da matsayinsa a wurin Allah, sai mutum ya iltizami da takawa. Kuma Allah ta'ala ce inna akramakum indallahi atqakum. To kaga wannan ita karama ce ta musamman, wanda yafi tsoron Allah to shine yafi girma a wajen Allah madaukakin sarki. Wannan banda karama da Allah ya ma mutum ta general, to kuma akwai karama da shi zai samu tsakaninsa da Allah, suratul hujurat. Akwai kuma karama ta ilimi, hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun, wanda suka sani da wanda ba sani ba za su zama kunnan doki iri ɗaya, ba zai yiwu ba, ba su daidaita. Da wanda suka yi.
Sani da wanda ba sani ba sun bambanta, akwai bambanci. Suratul Zumar. Wa min shakki anna muradu alladhina ya'lamuna alladhina yanfa'una an-nasa bi ilmihim. To ya'lamuna na ana nufin masu amfana mutane da ilimin su. Wanda Allah ta'ala ce fa amma zabar fa yahru jufa'a, kun fan teku kan tafi haka nan. Wa amma ma yanfa'u nasu, abin da ke amfanin mutane na ruwa, fa yamkusu fil ard, sai tsaya cikin ƙasa. Wato ilimi mai amfani ke. Ilimin mutum mai amfani to shine Allah ta'ala kan karrama shi da shi. Suratul Ra'd. Sai karamatul amal, akwai karama ta aiki. Ya ce wadda kullum darajatun mimma amilu, kowane mutum yana da matsayi daidai gwargwadon aikinsa, gwargwadon aikinka gwargwadon ɗaukar ka. Suratul An'am. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, sannan mun fifita ƴaƴan Adam fiye da sauran abin da muka halitta. Dan Adam shi ba dabba ba ne, saboda Allah ya bambance shi da hankali. Wannan hankalin ya sa ya fi sauran abubuwa. Ko ba lura ba, akwai wata halitta da Allah ya yi wadda mutum zai ji cewa da ma shi ne ita? Akwai? Kamar me? Kamar ɗawisu yana da kyau. Yanzu zan ce da ma kai ne ɗawisu. Ko wata ƴar budurwa ta ga barewa da kyau ta ce da ma ita ma barewa ce. Zai yiwu? Ai barewa na da kyau ko? Ba wata halitta da zaka gani ka ji da ma kai ne ita. Wannan ma karama ce da Allah ya maka. Eh, wa faddalnahum ala kathirin man khalaqna. Da ballantana sauran dabbobi. Ballantana dabbobi kamar a ce mutum ya zama kunkuru. Ko kikiya. Ko jaba. To yi ne. Wala shay ala al-itlaq wa bi fadilatil aqal. To duka in ka gwama wannan, to ba wani abin da ya daidai da hankali. Domin a hankali ake gina tauhidi, bisa hankali ake gina tauhidi. Saboda ka babban falalar da Allah ya maka hankali. Tauhidi sanin Allah, shi yasa ba a neman mahaukaci da tauhidi. Mahaukaci da yake wannan galabaita sa a titi, za a neme shi tauhidi? Ba shi ma zagi Allah ba, shi ina ruwan shi? Ko? Ba a neman yaro ƙarami da tauhidi saboda me? Ba da hankali. Ba a neman dabba kada ka daure, ba ruwanta da tauhidi. Saboda mene? Saboda ba ta da hankali, ba ta da adatu takalif. Amma kai an baka adatu takalif, shine hankali. Wannan kadai ya isa fifiko. To ga kuma ilimi, banda hankali kuma ga ilimi. In ma baka da ilimi, kana da hankali, wanda kuma tare suke tafiya. Saboda haka da ilimi da hankali suna da matuƙar muhimmanci, kuma suna daga cikin abin da Allah ya fifita ɗan adam da su. Shine wala shay ala yuwadi fadilatul aqli, fa bihi yakunu al-insanu mas'ulan an tasarrufati. Da hankali ne ake hukunta mutum daga abin da yake yi. Wa bihi tu'rafu ni'matullahi ala khalqi, da hankali ake gane ni'iman Allah ta'ala. Wa bihi yusaytiru ala tabi'a wa yusakhiruha taba'an li gharadi. Da hankali ne kuma ake iya hore tabi'a, nature. Hankali ba shi ya gano, ba shi ne ke gano. Dan akwai wannan masu haƙar ruwa, masu bohol. Akwai wani abu da suke azawa akan ƙasa sai su ce nan akwai ruwa. Aikin hankali ne da ilimi. Hankali, ilimi. Duk mutumin da ke cewa a watsar da ilimi da hankali a yi, to me yake cewa? A yi hauka, a yi dabbanci. To idan ne zai zama ruwa sai an kanga wani abu, hankali da ilimi su gano akwai ruwa, hankali da ilimi ya gano akwai fetur a nan ko gas, kuma cubic kaza ne, miliyan kaza, ma'auninsa kaza ne. Shi addinin Allah bai buƙatar hankali, bai buƙatar ilimi. Addinin Allah, idan addinin Allah za a yi, sai a ce a runtsa ido, a manta da hankali da ilimi, shi wannan ai watsi da shi, bai da wata ma'ana. Kowa ya abin da ya ga dama. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Komai yana buƙatar ilimi, yana buƙatar hankali. Da ilimi da hankali, da ilimi da hankali likita ke fiɗa. Ko? Yawa. Akwai ma inda za a zo sai iliminsa ya gaza. Gashi hankalinsa ya tabbatar masa baka iyawa nan, baka iyawa, ba wurinka ba ne. Dole kuma ya bari ko ya gayyato wani ya taimaka mishi. Akwai inda abu ya shallake hankalinsa kuma. Ya shallake hankalinsa, ya shallake iliminsa. Wannan kenan. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, mun fifita su akan halittu da yawa. Eh, falala na Allah madaukakin sarki. Wannan falala ce da karama. Saboda haka idan mutum ya rayu a doron ƙasa kuma sai bai samu daman ya shiga aljanna ba, wal iyadu billahi. Allah ka sauwaƙe mana wannan asara. Ya kamata in ɗan adam ya ci wannan moriya da Allah ya masa ta karramawa, to kuma ya kai shi gidan karama, ya je da shi gidan salam. Wallahu yad'u ila daris salami Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah na gayyata ku zuwa gidan zama lafiya. To nan gidan menene? Nan gidan menene? Allah na gayyata ku ku zo gidan zaman lafiya. Darus salam, gidan zaman lafiya. Aljanna kenan. To nan gidan menene? Kaga cewa sai hankali ya kwanta ma kaga kana kai yaudar kanka kai. Ya kwanta yaushe? In yayanka sun karu? Ko in shekarunka sun ƙara yawa? Ko in dukiyarka ta da samuwa? Sai hankalinka ya kwanta. Ko? Yaushe hankali zai kwanta? To akwai dai darus salam kuma Allah na gayyata. To Allah ya taimake mu karɓa. Insha Allah yau ya yi daidai ga 19 ga watan April, 19th April. Irin wannan rana ta ya kasance Juma'a ne, kuma ya kasance a cikin watan Shawwal ne. Wato in ka lissafa za ka ga kamar an samu ƙarin wata 11 daga sanda abin ya faru. Saboda haka kenan kaga muna da shekara 31 da waƙiya 19th April. 19th April waƙiya ce da cikin taimakon Allah ya taimaki harkar nan da ita. Domin alhamdulillahi harkar nan na nan tsawon lokaci, amma waƙiya nan ta 19th April ta taimaka wurin motsar da ita da kuma wato ainihin kai ta gaba cikin al'umma musamman. Wannan falala ce ta Allah da ya zaɓi ya yi abin a nan. Abin da ya faru shine a taƙaice a gurguje, ko da ke mun riga mun yi shi yau kwana kaman ya kai sati guda. Da kwana 8. Asabar da yau ta gabata. Lahadi ne, Lahadi. Ranar Lahadi muka ce to mu yi shi Lahadi kamun azumi. Saboda idan aka ce za mu yi shi cikin azumi kamar yau, to zai zama mutane na farko duk ana azumi. Na biyu kuma mutane muna sa ran waɗansu su zo daga waje wanda aka abin ya rutsa da su, su ma su tofa albarkacin baki, kuma an samu waɗanda suka zazzo ɗin. Sannan kuma waɗansu zai zama da wahalan gaske gare su su iya zuwa ran nan kuma su koma ran nan. Sai muka yi amfani da wannan cewa mu yi mako ɗaya kamin sai aka haɗu aka yi zikira na shekara 30, yau shekara 30 cur da faruwan wannan. Ku ce mashi 30 ne, amma 31 ne gaskiya. A kamar abin nan shamsi ko? Yawa kamari ne zai zama 30. 30 ɗin shi ma ya haura. Tun da Shawwal ne, watan ƙaramar sallah ne, 19 ga wata. Abin da ya faru shine akwai wata jarida ake ce ma Fan Times, tana ƙarƙashin Daily Trust na gwamnatin tarayya, wadda tana da wani sashe na barkwanci. Barkwanci shine labaru irin na ban dariya da tsokana da irin wa'annan. Suna zane irin na cartoon haka. To sai suka zana manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama da matansa tsarkaka, suka nuna cewa ai gashi gashi ma suka kawo ɓatunci game da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Duk da yake daga baya mun ta ba da amsoshin wa'annan maganganu din cewa galiban su masu wannan rubuce-rubucen sun samu wannan ne a cikin littattafanmu na musulunci. A cikin littattafanmu na musulunci an ce matan manzon Allah suna fita ba hijabi, sai da wani ya tsawata manzon Allah cewa ya kamata matan ka su riƙa sa hijabi. To kwanan baya sun yi kafin irin wannan, sai ga annabin ga wani ne mashi faɗa cewa ga kuma matan an zana su ba hijabi. Ya ce ai masa hijabi. Sai a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bin ɗakunan matansa tara a cikin awa ɗaya da rana da dare kuma haka. Sai su kuma sai su ɗauka sai su zana. Wannan duk cikin littafan musulunci ya tana nan rubuce, amma banda littafan shi'a su kaɗai ne babu irin wannan a ciki. Ba wani littafin shi'a da za ka ɗauko ka ga wani abu wanda yake nuna ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Inda akwai da su sun yi. Amma sauran littattafai na musulunci irin su Buhari da Muslim da makamantansu duk akwai. Kuma shine irin mutanen Faransa da Denmark suke ɗauka su zana mu fito muna muzahara. Ko ba lura ba na cin mutuncin manzon Allah. To shine irin abin da Daily Trust a wannan jarida ta barkwanci da ake ce Fan Times.